Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata kotu a Keffi ta tsare wasu jigajigan SDP masu biyayya ga tsohon gwamnan Kaduna bisa zargin tayar da hankali. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wata kotun majistare da ke Keffi a jihar Nasarawa ta bayar da umarnin tsare wasu mutum biyar cikin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Rahotanni sun nuna hakan ya faru ne sakamakon rikici da ke ƙara ta'azzara a jam'iyyar SDP. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa waɗanda kotun ta tsare sun haɗa da manyan jam'iyyar, kuma su ne ke cikin sabon ɓangaren shugabancin ƙarƙashin Adamu Abubakar Modibo. Binciken ya nuna cewa Adamu Modibo ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban SDP ne tun a ranar 24 ga watan Yulin 2025. A zaman kotun a ranar Talata, an tsare shugaban SDP na Abuja Nuruddin Bisala da mataimakinsa Kumri. Haka zalika an tsare shugaban matasan SDP Luwa Ifeanyi Heri, lauyan SDP na kasa da sakataren jam'iyyar. An tsare su ne har zuwa ranar Juma'a mai zuwa, yayin da za a fara saurari buƙatar neman belinsu a gaban kotu. Sun fito ne daga sabon ɓangaren shugabanci da ke da alaka da El Rufa'i, kuma suka sha albashin sake gyara jam'iyyar kafin zaɓen 2027. Mai magana da yawun sakin Modibo, Jakadiya Judith Shaibu, ta ce zargin da ake yi na kusawa ofishin jam'iyyar SDP ƙarya ne, kuma 'yan sanda sun je binciken ba su ga komai ba. An kama su ba bisa ka'ida ba, an kuma ki ba su beli. An kara da cewa waɗanda ake zargi yanzu suna tare a gidan gyara hali na Keffi, kuma za a gurfanar da su a kotu a ranar Juma'a mai zuwa. Ya bayyana cewa ɓangaren Shehu Gaban na ƙoƙarin ɓata sunan sabon shugabanci ta hanyar yaɗa ƙarya a kafafen sada zumunta domin samun hujjar kyabke su. Ɓangaren El Rufa'i ya yi watsi da matakin korar shi. Tsohon kwamishina a gwamnatin sa Malam Ibrahim Hussaini ya ce wannan abin dariya ne, kafin Malam ya shiga SDP wane ne ya san da su, in ji shi. Tsohuwar kwamishina a gwamnatin El Rufa'i Hafsat Muhammad Baba ta tabbatar da cewa El Rufa'i cikakken ɗan jam'iyya ne a unguwar Sarki Kaduna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.